Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 33. Rayuwar da bata taɓa tunaninta ba ko da a mafarki, gashi ita ke bibiyarta. Wanka ta yi, daga nan ta fito tana shafa mai. Sallama aka ƙwala. Yaran da ke wasa a tsakar gida suka amsa. Lokacin da ta gama shafa man ta fito don ganin waye. Wata tsohuwa ce haka, amma ba can ba. Ta ci adonta irin na tsoffi, ga lallenta da ya sha taki ya yi baƙi siɗik. Gaida ta Hamra ta yi a girmame, nan tsohuwar ta bi Hamra da kallo. Hakan ya sa Hamra ɗagowa ta dube ta cikin sanyin murya ta ce, "Sai dai ban waye ki ba." Dariya 'yar tsohuwar ta yi, ta ce, "Ko za mu iya zama?" Hamra ta ce, "La, yi haƙuri fa, kin ga ashe ko wurin zama ban baki ba, ki shigo mana." Ta gama faɗar hakan, ta juya matar ta biyo bayanta. Sake gaisawa suka yi a mutunce, sannan tsohuwa ta gyara zama ta mayar da hankalinta ga Hamra, alamar akwai saƙo mai muhimmanci da take son sanar da ita. Da farko dai suna na Iyan Musa, yau ne karo na farko da na zo gidan nan, duk da cewa ina yawan shigowa garin ɗibar ma'aikata. Hamra ta maimaita kalmar ma'aikata cikin ranta, a zahiri kuma ta saki fuska, ta ce, "Lale, na ji kin ce ma'aikata, ma'aikata kamar yaya?" "Eh, ma'aikata," ta faɗa bakinta washe. "Kin ganni nan? Sana'ata kenan. Ina ɗiban yara haka ‘yan mata ina samar musu da aiki a can Lagos ko a gidan masu kuɗi ko kuma a wasu wuraren sayar da abinci." Ajiyar zuciya Hamra ta saki, nan take ƙara gode wa Allah. "Amma kuma baba, ta yaya kike wannan aiki mai wahala?" Wani iri ta yi da fuskarta lokaci guda, sannan ta ce, "Yo abun ai mai sauƙi ne. Kin ganni na, na iya yaren Yahudu, don tun ina budurwa nake can Lagos ɗin. To kin ga kuwa komai da sauƙi zai zo, tunda za a iya ganawa da su ko?" "Haka ne," Hamra ta bata amsa, daga haka ta ja bakinta ta yi shiru. Iyan Musa ta ce, "To dama yau da yamma za mu bi babbar motar lodi ne zuwa Lagos ɗin. Kawai sai na haɗu da wata maƙociyarmu, shi ne take ce min ai nan ma akwai yara mata. Ban san ko za su je aikin ba." Jim Hamra ta yi tana shawara da zuciyarta. Tabbas wannan dama ce gare ta da take tsammanin sauƙi daga Ubangijinta idan ta bi ta. To amma ita ma a gidan wasu za ta yi aiki kenan in ta bi wannan matar? Tana shirin bawa tsohuwar amsa da a'a babu, sai kuma zuciyarta ta ce, "Kina tunanin za ki ƙara samun wata damar ne, Hamra? You better accept it now because opportunity comes at once. Kada ki bari ta kuɓuce miki. Idan ma aikin ne baki so a gidan wasu, you are with your scratch card. Za ki iya cire result ɗinki na WAEC. At least kina da wani certificate da za ki iya neman wani aikin da shi, ko ba haka ba?" Maganar da zuciyarta ta faɗa mata ta tsaya tana nanatawa lokaci guda, yayin da ta kuma yi na'am da ita. Hakan ya sa bayan kwashe lokaci tana tunani ta bata amsa da, "Babu komai iya, amma fa babu ‘yan mata a nan, sai dai ni, idan kina tunanin zan iya sai na biyo ki mu je, don ina da buƙatar aikin nema." Girman idon ta tsohuwar ta rage, tare da faɗin, "Ban gane ba, dama wai ke ɗin ba budurwa ba ce ko me?" Murmushi kawai Hamra ta yi, ba tare da ta bata amsa ba. Iyan Musa ta ce, "To madalla, yanzu dai ki haɗa ‘yan kayayyakinki, da an yi azahar za mu tafi can Azare, a can za mu sami motar mutumin da yake min wannan mutuncin, da dare kuma lodinsa ya cika sai mu wuce." Nan Hamra ta yi wa Iyan Musa godiya, daga nan ta mata sallama ta wuce. Tana fita Hamra ta yi sujudu shukur, sujadar godiya, tare da yi wa Ubangiji kirari. Lokaci guda tana ji kamar an yaye mata wani irin kunci da ya yi wa zuciyarta da baibayi a baya. Tsabar farin ciki yau ita ta yi wa 'ya'yan malam girki, bayan ta sanar da Aminatu cewa za ta wuce ita ma. Sai da ta ci abincin rana Iyan Musa ta zo, saboda haka Hamra ta fito don su wuce. Take suka wuce tare da 'yan matan garin wanda za su kai 10 zuwa bakin titi. Cikin sa'a suka samu motar da za ta je Azare, nan iya ta biya musu kuɗin suka ɗoru ciki, ba su wani daɗe ba suka iso Azare. Tunda suka shigo hankalin Hamra ya bar jikinta, tunaninta ya yi ƙaura daga zuciyarta. Take ta fara tuna irin moments ɗinta a zamanta cikin garin. Ta wajen Fusa TH suka biyo, take zuciyarta ta fara tunawa da kwanciyarta a wurin, dalilin kaɗarta da Yaya Hamid ya yi. Mutum mafi daraja da kima a rayuwarta, wanda ya inganta rayuwar tata a zamanta da shi. Tabbas ba za ta taɓa mancewa da alkhairinsa da kuma ahalinsa gare ta ba.
Sun cancanci ƙauna daga gare ta maras yankewa. A daidai Trailer Park aka sauke su. Bayan kowa ya sauka, 'yan ƙauyen sai kalle-kalle suke, yayin da Hamra ta samu wuri ta zauna tana ta tunane-tunane. Ji take kamar ta kutsa cikin gari ta yi ziyara. Kowa za ta ziyarta? Umma ko Ummi? Duk ciki a yanzu ba ta buƙatar ɗaurawa kowa nauyinta, saboda haka ta fi buƙatar inganta rayuwarta a yanzu, tunda tana da ƙarfin yin hakan. Fatanta dai Ubangiji ya taimaka mata. A hankali ta zaro wayarta da ke cikin aljihun jakarta da ke maƙale bayanta. Wani shago da ke opposite da wurin ta tsallaka titi ta nufa. A mutunce suka gaisa da saurayin da ke ciki, sannan ta dube shi ta ce, "Yayana, don Allah ɗan saka min wayar nan a caji ko za ta kawo, don kusan shekaru 2 tana kashe." "Ok, babu damuwa." Daga haka ya amshi wayar ya saka mata, cikin ikon Allah kuwa ta kawo. Nan ya faɗa mata a wurin. Ta ce, "Don Allah ko za ka iya siyanta, ka bani kuɗin, ina da uzuri mai muhimmanci, kuma ban san inda ake siyarwa ba." Ba tare da ya musa ba ya ce, "Babu komai, nawa za ki siyar min?" "Ko nawa ka siya na siyar." "To masha Allah, ana sayar da sabbin su 14,000 zuwa 15,000 yanzu, na ga kuma takin ma kamar sabuwa ce." Da kai ta masa alama da eh, ya ce, "To yanzu dai tun da ba a kwali take ba, zan siya 12,000, tun da na ga kamar a buƙace kike da kuɗin." Da sauri ta ce, "Babu komai, na sayar maka, na gode. Ka cire min sim ɗina sai ka bani." Take ya ƙirga 12,000 ya miƙo mata da kuma sim ɗinta da ya naɗe mata cikin wata fefa. Godiya ta masa, sannan ta dawo wurin zamanta. Tana zaune ko mai ta tuna, ta miƙe ta fara takawa. Tafiya mai ɗan tsayi ta yi kan titin. Sannan ta tsaya a wani cafe da ke kusa ta miƙa scratch card ɗinta, aka cire mata WAEC result ɗinta. NECO kuma ta bari wata rana inda rabo ta fitar. Result nata so masha Allah. Hakan ya sa ta biya su 1,000, daga nan suka saka mata a envelope suka bata. Tana amsa ta kama hanya ta koma can ɗin tare da adana takardar cikin jakarta. Wuraren isha motar da za su bi ta gama lodin taburmai, nan aka tura su cikin motar suka hau kan tabarma. Daga nan suka bar garin Azare don tafiya zuwa Lagos. This is Lagos. Alhamdulillah, sun isa Lagos lafiya. Bayan sun sauka daga babbar motar, Iyan Musa ta sama musu abun hawa dukkansu, duk da cewa dai sun matsu, amma a haka suka ƙarasa wata ƙaramar unguwa, wacce bata cika manyan gidaje da kuma masana'antu ba. Daidai wani matsakaicin gida wanda ke yanayi da na haya suka sauka, sannan Iyan Musa ta biya kuɗin, daga nan ta ja su suka shiga ciki. Ɗakuna biyu ne a ciki irin ɗakunan nan na haya da muke da su a arewacin Najeriya. Nan ta nuna musu ɗaki ta ce kowa ya huta, a noda da kowace za ta haɗa ta da wurin da ya dace ta yi aiki. Ciki da farin ciki 'yan matan suka wuce nasu ɗakin, hakan ya sa Hamra joining nasu. Abunka da duk sun gaji ko abinci ba su nema ba, wasu bacci ya ɗauke su banda Hamra, wacce haƙƙin mutanen da ke wuyanta ya hana ta sukuni. Fatanta dai Ubangiji ya yassare mata, ya sa wannan tafiya ta zama sillar farin ciki a gare ta. Another day, Iyan Musa ta saka su gaba dukkansu suka yi wanka, don ta lura mutanen ƙauyen nan ba su son wanka. Bayan kowa ya yi wanka ta dube su ta ce, "Haba ko kufa." Washe baki suka yi suna dariya. Iyan Musa ta ce, "Yawwa, yanzu dai ina so kowaccenku ta buɗe kunnuwanta ta saurare ni, aiki kuka zo ba wai hauka ba, kuma kun ga nan ba ƙauye ba ne, wanka da tsafta dole ku koya, in ba haka ba duk wacce aka kore ta daga wurin aikinta saboda rashin tsafta ko kallonta ba zan yi ba, ta san ta yaya za ta koma gida. Yawwa, kuna ji?" Suka gyaɗa mata kai. Washe bakinta ta yi ta ci gaba da musu bayani, daga ƙarshe ta tsoratar da su da faɗin duk wanda ya yi ba daidai ba a nan, kashe shi ake a kashe banza. Daga ƙarshe ta ga sun fahimci komai, ta ce kuma Turanci, yanzu dai dole ku koyi Turanci, saboda a nan da shi ake magana. Ku buɗe ƙwaƙwalenku ku koya, wannan shi ne zai saka ku samu aiki mai tsoka, kun ji ko? Eh, mun ji. Yawwa ‘yan albarka, yanzu dai ke Aisha tun da kin iya Turanci, za mu je na kai ki wani gida da za su biya ki da kyau idan kin musu abun da ya dace. Ku kuma tare za mu ke fita restaurant ɗin da nake aiki. A hankali idan kuka fara koyon Turanci, sai na sama muku gidaje kamar dai yadda na samar wa Aisha. Kun gane? Miƙewa Hamra ta yi bisa umarnin Iyan Musa, daga nan suka fice daga gidan da suke suka hau abun hawa. Tafiya mai nisa suka yi kamar za su bar gari tukun suka isa gidan da Hamra za ta yi aiki. Tabbas duniya tana yadda take, don kuwa Hamra buɗe baki ta tana bin fantamaimen gidan da kallo kamar idanuwanta za su cire. Sosai hakan kuma ya bawa Iyan Musa dariya. Ta ce aiki kuwa bai ishe ki ba, sai ma mun shiga. To jama'ar mu ta Jalingo, A nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.